Tafiyarmu ta fara ne daga jihar Kano, muka garzaya zuwa garin Bauchin Yakubu domin haɗuwa da abokina Suleiman. Tare da ni akwai Usman I. Datti da Aminu Ibrahim Umar, Abu Ibrahim, wanda su ne abokan tafiyata.
Kuma masarauta ai ana ajiye prison a masarauta saboda da ai su suke riƙe da gwamnati a gidan sarki.
Ni ka san abin da ya sa ne? Ni ba ɗan ta'adda ba ne, so ba na kawo prison a raina. Mutum wanda ka je yana yawan kawo prison to bai da gaskiya. In ba haka ba, ba rashin gaskiya fi sabilillahi. Shi ta prison yake.
Suleiman shi ne zai mana jagoranci zuwa cikin dajin Yankari domin mu gane ma idonmu abin da ake faɗi game da wannan daji na Yankari Game Reserve. Da yammaci muka kama hanya muka ɗunguma cikin motar Suleiman domin tafiya cikin Yankari.
A ni malikiya za mu.
Ina za ka je ne haka?
Ina ne Malikiya?
Yankari? Masha Allah.
Kusa ne da nan?
Eh?
A Yankari.
Me malikiya?
Bauchi za mu je ziyara.
Ba wani kusa ba.
Masha Allah, Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Malam Baffa.
Wurin wa za mu a Malikiya? Na?
Malam Baffa, ya ne? Yanzu sai ina?
So, as you can see now, we are leaving the city of Bauchi. We are heading to Yankari Game Reserve. So, with my colleague and a friend, a good friend of mine, Sheikh Suleiman.
Mun yi tafiyar awa 2 kafin mu je bakin ƙofar shiga. Daga bakin ƙofar shigan ma kuma mun yi kusan tafiya na awa 1.5 kafin mu isa masaukinmu.
Ya faɗa mana amma ya ce in za mu cire mu kira shi.
What are you doing? Kai, what are you doing?
Amma shi me yasa baya zuwa cikin nan ne ka iya can yake karasa aikin shi haka ake.
Dabbobi suke yawo. Kun ga wani ne? To yanzu an takura min muna ɗiban kaya? Bari mu ɗiba.
Za mu samu ruwan zafi?
To yanzu dai alamun magariba ne. Shi sa ku ga kyamaran ta yi dusu-dusu. So fitowar mu kenan, mun zo reception tunda ba mu samu shigowa ba sai magariba. To wannan shine yanayin ɗakunan nasu, kun gani? Ga su nan a jere. Yawwa. To nan ne inda muke ciki. So an ɗan samu wuta ne a ɗan ɗauke, amma yanzu a kunna. Ba a riga an kunna ba tukuna.
Tashinmu da safe fita ya gagare mu saboda wasu birrai sun fito da yawansu, sun tsattsaya gaban ɗakinmu. Idan waɗannan birrai suka ganka da wani abu mai ɗaukan hankali kamar waya ko kyamara, to lallai fa ka shiga uku. Don ina ga sai dai ka siya sabuwar waya ko kuma sabon kyamara. Haka nan muka yi haƙuri har bayan sai da suka watse, duk da dai sun fasa mana gilashin mota na miro, wato na gefe kenan.
Kun gani zai biyo wani da muke tare da shi. Ga wani nan ma kusa da ni.
Shigowa ɗakin yake so yi. Ya shiga ɗakin yake shi.
Bayan sun watse, muka garzaya zuwa restaurant domin mu ci abinci.
Waye kuwa ne ɗaukan?
Ya fi kamar.
Allah.
Ya yi kawai haka, kaga kifi na.
Gusto. Gusto ya samu kansa a Yankari.
Gusto.
Hankali?
Gusto, ka taɓa zuwa Gusto kenan.
Ka samu kanka a Yankari ko mutum ya? Na samu kaina a Yankari yau.
Gusto ya akwai tsaya.
Bayan mun karya, muka garzaya zuwa wani ruwa mai abin mamaki domin mu yi wanka.
Ga mu a Yankari yau insha Allah with my friends
Yawwa, za ka ɗauki nan wajen. Shek. Ba wani shek. Ana iskanci.
Suleiman Hafizahullah and then
Eh, amin.
My two cross race.
Usman I. Datti. Yawa. Yes.
With my baba. Yeah.
Wannan ruwa da kuke gani sunan shi Wikki Warm Spring Water. Abin al'ajabi shi ne wannan ruwa yana da ɗumi kamar ruwan wanka, ga shi kuma datti ba ya zama a cikinsa.
Yare? Eh, sunana Ibrahim Yahya Harande, kuma yanzu muna Yankari Game Reserve and a Bauchi, Bauchi State na arewacin Najeriya.
Haka yake tsaf, ana iya gani har ƙasan ruwan daga sama. Wannan ruwa daga ƙasan dutse yake fitowa, kuma akwai ire-irensa guda bakwai a wannan daji na Yankari. Bayan mun yi wanka ba mu tsaya wata-wata ba, muka nemi Nasir wanda shi ne zai jagorance mu zuwa cikin daji, ko Allah zai sa mu haɗu da namun daji.
Welcome to Yankari Game Reserve. My name is Nasiru Mohammed. I just want to brief you on brief about Yankari Game Reserve. Yankari Game Reserve established in 1956 and it was opened to the public in 1962. In the reserve, we have the total land area of the reserve. The total land area is 2,244.10 square kilometer. And in the reserve, we have 52 different species of mammals. The kind of mammal species that we have, we have like lion, elephants, hyenas, buffaloes, western hartebeest, waterbuck, bushbuck, roan antelope, and others. And we have 17 species of reptiles. The kind of reptile species that we have, we have like monitor lizard, crocodile, python, cobra, puff adder, and others. And we have 7 amphibians, we have 26 different species of fishes, and we have 350 different species of birds. The kind of bird species that we have, we have like long-tailed starling, Abyssinian roller, Hadada, ibis, secretary bird, lizard, buzzard, saddle stork, hamerkop, Senegal parrot, and others. So in Yankari Game Reserve, we have about 536 different species of plants, plant species. And the kind of plant species that we have, we have like Combranthum gasalensis, Combranthum molle, Ptiloopsis habensis, Kigelia africana, Afzelia africana, Khaya senegalensis, Azadirachta indica, Tamarindus indica, Analgesius leucopus, and others.
That's all botanical name?
So yeah, so in the reserve, we have about 3 types of vegetation, or let me say savanna. Yeah, we have Sudan savanna, and we are now within the Sudan savanna location. We have woodland savanna, and then we have Guinea savanna.
So in Yankari Game Reserve, we have some historical places. Just like we have the place called Ampara Iron Smelting Furnace. That is where the ancient people are smelting iron before. And we have the place called Duke Wells. The well is like reservoir. It's where the ancient people dug it by themselves to fresh water during their traveling wall. And the number of the well is about 132 wells in numbers. There are some underground interconnected. So in the reserve, we have the place called Marshall Caves. The caves is where the ancient people hide themselves during slavery. And the caves number is about 59. There are some single caves, there are some interconnected, just like room and palace. There are some even upstairs. And they dug the caves on the sandstone rock, or let me say sedimentary rock. So in Yankari Game Reserve, we have about 5 natural spring. Number one, we have like Wikki Warm Spring. That is where people doing swimming. The Wikki Warm Spring temperature is 31.1 degrees Celsius. And we have Gwana Warm Spring. Gwana Warm Spring temperature is 32 degrees Celsius. We have Dimil Warm Spring. Dimil have 35 degrees Celsius temperature. We have Mawulgo Warm Spring. Mawulgo have 32.1 degrees Celsius temperature. And we have Tungan Maliki. Tungan Maliki is cold spring among the 5 springs that we have. So all those our spring, they are in different locations inside the reserve. So Wikki Warm Spring.
We are going to
So among the 5 springs that we have, it's only Wikki is the largest and developed. You understand? So as the water is gushing out from under the rock, the total liters of water that will gushing out per day is 100 million liters that will gushing out from the Wikki Warm Spring. And in Yankari Game Reserve, as Yankari Game Reserve is in Bauchi State within one local government in Bauchi called Alkaleri local government. And the whole round the reserve, there are villagers, the communities have surrounded the reserve. So through those villagers, the reserve links with 3 states, just like Plateau, Taraba, and Gombe. Those are the northern states that the reserve links with. So in the reserve, seeing our species of mammal here in Yankari is not like zoo, because they can move from one place to another on their own natural habitat. And we do normally see them like we want to move now, watch left and right. So we now want to take you to the key places. So please, just like we want to move, you people, you should help us and watch left and right. If anybody seeing some mammals, tell us to stop. Secondly, seeing our mammal here, there are difference between rainy season and dry season. Actually, dry season is the best season to see a lot of mammal here. And now, all the mammals, they have a lot of water and food everywhere, you understand? They can even move far away within inside the reserve. And secondly, if you observe the vegetation is very thick. The grass is too high, the leaves have covered, you cannot be able to see far distance. So immediately after burning the place, you understand, because we do normally burn the reserve, control bush burning.
Yeah.
So after burning the places, that is, you can be able to see far distance, and there are some places where you can see new grass will grow off. So those new grass, our herbivores will enjoy it. You understand? So please let keep moving and search whether we will see some.
Yeah.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
You're welcome.
How about the woodland, as you said?
No,
It's like forest trees.
we didn't get to the woodland and Guinea.
I'm just asking about the how the place look. Is this like rainforest?
As you are seeing Sudan, you understand? Here is Sudan.
Yes.
So if you get to the woodland, you can see even the plants, they are, yes, and there are a big plants more than the ones are in the Sudan savannah, you understand?
Little bit higher.
Secondly, Guinea savannah is a place where you can see a forest is very thick. You understand? You cannot be able to see even the space that like we are seeing in here. You understand? And that is, yes, that is where you can be able to see a very big plant which is very tall. You understand? When we get there, you will see.
Kammala bayanan Nasir ke da wuya, muka ɗauki hanya zuwa cikin daji.
Amma kash, ba mu yi sa'ar ganin dabba ko ɗaya ba. A cewar Nasiru, mun gaza ganin komai ne saboda ciyawa ya yi tsayi sosai, idan dabbobi suka jiyo motsinmu to ɓuya za su yi. Sai dai mun je wajen wani dutse mai abin mamaki.
Ko mun wuce ne o?
Dama ka ce wajen kukan nan ne ko?
Eh.
Wannan abun da ake sawa me amfani?
Alamu ne, alama ne na jikin bishiyar nan ba.
A akwai waɗannan kuda masu cizo.
Ok, wannan abun ba zai sa su zauna ba ko?
Ka gane, anything blue color yana attracting ɗinsu.
Eh, tabbas.
It's just a trap.
Okay, so that they can be okay.
So on the yard there are chemical on it. If they touch it, they will die. That's how we control to insect population.
Okay. Okay.
Za mu sauka a nan zuwa Marshall Cave.
Marshall Cave. Okay, so we are stopping now. So now we stop. We are heading to Marshall Cave in the forest of Yankari within Bauchi State. Yankari Game Reserve.
As you can see, look at how the river
Yawwa, cover those trees.
bring those trees, yeah, and he break the bridge over there.
Wannan bishiyar the bridge. Okay.
Yeah.
Yeah.
And the river is coming from outside the reserve along Gombe Road.
Gombe Road.
From this reserve, yeah, from this reserve, the river links to the River Benue.
River Benue. Okay. Eh, ya yanke ya karya wurin ko?
Asalin wannan yashin da muka wuce tun daga inda muka faka mota.
Eh, har nan ruwan yake zuwa.
Ai har gaba da inda muka faka mota.
Kai! Akwai python, akwai. Wallahi ya gaya mana. Python ɗin ma kala biyu da cobra. Wallahi, including cobra.
Akwai royal python, akwai African.
African black python. African rock python. Yeah, thank you. And royal python. No sunlight, yeah. Yes, it's very thick. So, duk ka haddace su kai.
So this is Acacia.
Okay.
Acacia
Acacia areira.
Yeah, we are calling it in Hausa Marga.
Marga. So you all know the name, including the in Hausa language. Marga. Kenan sai in je mu bidiyo mu selfie.
You know something?
No.
If you observe, there are some places on our front where you can see a plant, the roots are in outside like this.
Yeah. Yeah.
Can you remember a mangrove plant?
Mangrove.
A mangrove plant.
Wannan dutse mutanen da ne suka ƙwaƙula shi da hannunsu domin su riƙa shiga suna kwana a ciki.
Har sarki da mayaƙa wannan mutane suna da su, wanda ana iya gane hakan ne ta yanayin ɗakunan nasu. Ire-iren wannan duwatsu guda 57 ne cikin wannan daji na Yankari. Babbar magana.
Mutane da da suka ɓoye ba.
In dai ɗakin sarki ne sai kaga wannan abun a sama. Wannan abun. Me yake da suna wannan abun? Bat ko? Eh, in dai ɗakin sarki.
Ai, yanzu wannan din shine da sarki ke shiga? A cikin ne ƙara sarautar shi.
Jama'a, kuna gani dai yadda muke ta.
This is one of the interconnected. If you look at inside,
Connected what?
Ba ga yanda ya connecting ba.
Na gani.
So
Wannan steps ne da suka yi.
We don't know whether we can pass here or not because of this water.
Eh.
Let's follow like this. Just follow me.
Okay. Follow him, follow him, follow him. Please.
Follow where I follow.
Ka siya ba kawo jin
Follow where I step.
Ba mu ga ko ɗaya daga cikin namun daji ba idan kuka cire birrai da suka zo ƙofar ɗakunanmu da sassafe. Haka nan muka koma da sa ran wata rana za mu koma dajin Yankari domin ganin dabbobi ire-iren su zaki, barewa da sauransu.
Ƙara turowa na kwanan ne. Na? Muhammad Nasiru. To kuma har sun debiting ɗina ne.